Sayyidi Hashimiyu dan Maulan Sheikh Usman Bauchi, wanda zai fassara a Sayyidi Bashiru dan Maulan Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya kara wa shi lafiya, Allah ya tsawon kwana, Allah ya kara kusanci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akramakum Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. A baya da aka haramta farauta cikin harami, an ce sai dai farautar dabbobin ruwa. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum was-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruman. To cewa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruman, aka yi ilaƙin dukkan dabbobin tudu haramun ne farautar su, haramun ne kashe su, sai dai waɗansu guda biyar waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance a cikin hadisin Bukhari da Muslim da suka rawaita da isnadi zuwa Ummu Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: khamsu fawasiq yuqtalna fil haram, al-hayya wal aqrab wa al-hayya wal aqrab wal fa'ra wal hid'a wal kalb al aqur. Tace waɗannan guda biyar, dabbobi guda biyar, ko a harami aka ga su, ko mai haramin ne zai kashe su, yana kiran su fawasi, wato dabbobi fasikai, saboda zalunci su. Yana cewa maciji da kunama da ɓera. A wata riwaya ma yana ware ɓeran, bai kiranta da fa'ara, yana kiranta fuwaisika, ƙaramar fasika, wato tasgiri na fasika. Sannan da shirwa da karen daji, alkalbul aqur, kare wanda ke cizo yana farke mutane, wanda yake na dawa. Waɗannan sallallahu alaihi ko a harami aka su za a kashe su. To su kaɗai ne exemption a cikin kisa na dabbobi a cikin harami, waɗanda ya kashe su umarni aka yi. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. Allah ya ce.
Da suka zo gina suna tsoron taɓa ɗakin, suna jin kwarjini. Walid ɗan Mugira ya ce shi zai fara, da niyyar cewa gyaran ɗaki suke da niyya, ya sari ɗakin, in ya kwana da rai, in bai kwana da rai ba, Allah ne bai da ɗakin ba. Ya faɗa kuma ya kwana da rai ɗin, duk da an ce garin ya girgiza. Washe gari suka fara aiki, suka kwance ginin. Da suka gama ginin, kuɗi ya ƙare musu, sai ba su shigar da Hijir Ismail cikin Ka'aba ba. A cikin hadisin Bukhari wanda ya rawaito wajen sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta hannun Abdullahi ɗan Zubair, yana cewa laula anna qaumaki hadisu ahadin bil islam la naqabtu al-ka'bata wa la banaytuha ala qawaid Ibrahim wa la ja'altu laha babayn. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce sai da Aisha, ba dan mutanen ki sababbin musulunta ba ne mutanen Makka, da na kwance ginin Ka'aba, da na gina ta kan ginshiƙin da Annabi Ibrahim ya gina. Mutanen ki kuɗi suka ƙare musu, suka bar da Hijir Ismail a waje, amma shi ma cikin Ka'aba yake. To a shekarar da aka yi ginin, an ce duk sadakin 'yan matan Makka sun sadaukar da shi wajen kuɗin ginin Ka'aba. Kuma da kayan gini ya ƙare, rufin Ka'aban sun samo wani jirgi na Romawa, jirgin ruwa da ruwa ya koro a Jidda, suka ɗauko suka ɓaɓɓalla, suka yi rufin Ka'aban da shi a lokacin. To sai ya zama Hijir Ismail na waje, suka masa ƙofa ƙwaya ɗaya ta sama inda yake a yanzu. Shi ne manzon sallallahu alaihi wasallam Aisha, ba dan mutane ki sabi musulunta ba, da zan kwance gini in gina shi kan ƙawai Ibrahim, in shigar da Hijir Ismail ciki, in masa ƙofa guda biyu da na shiga da na fita, kuma in haɗe ƙofofin da ƙasa, ba zan yi su sama wai sai da matakala kamar yadda yake a yanzu ba. To wannan gini bayan ƙare wajen mai da Hajar Aswad kamar za su yaƙi, Abu Umayya ibn al-Mughira, wanda shi ya fi tsufa a Makka a wannan lokaci, ya ba su shawara cewa me zai hana mu sadau mu shiru, mu zauna mu jira wanda ya fara shigowa mu ba shi zaɓi. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, shi ya ce musu abun ai ba na yaƙi ba ne. Ya cire mayafinsa mai girma da yake kafaɗarsa, ya shimfiɗa alaihi salatu wassalam, ya ce a ɗauko dutsen, aka ɗaura, ya ce shugaban kowace ƙabila ya kama ɓangare guda. Aka kama, ya ce mun ga yadda muka kama, mun ga dukkan mu muka ɗaura shi. To amma ka san dutse akan zani ba za a iya ɗaura shi kan gini ba, dole hannaye za su ɗaga dutsen su ɗora. Da aka kai wurin, manzon sallallahu alaihi sa hannayensa masu girma, ya ɗaga dutsen alaihi salatu wassalam, ya mai da shi mazauninsa. Wani a wurin bai ƙalubalance shi ya ce ai kai ma ba Hashimi ba ne, ba wanda ya ce masa komai. Haka aka karɓa, aka mai da ginin. To bayan nan kuma zamanin Yazid ɗan Mu'awiya, lokacin da ya turo sojoji su yaƙi Abdullahi ɗan Zubair, sun fara, amma kuma sai Allah ya ɗauransa ya mutu kafin yaƙin ya nisa, ba su yi wa Ka'aba ɗabi a lokacin ba. Sai da Abdulmalik ɗan Marwana ya hau, ya tura sojoji su yaƙi Ibn Zubair a Makka, suka yaƙe shi. A nan ne suka da yake majajjawa suke ɗaurawa daga kan Jabalu Abi Qubaisin, wannan dutse na waje da harami, suke jifan Ka'aba da shi. Ka san dutse in ya bugi dutse dole wuta ya kama. Sai rufin, sai marfi a zani a shimfiɗan da ke kan Ka'aba sai ya ƙone. Lokacin ma fatu ake sawa yawanci, daga baya ne aka fara sa zani. Sai akwai ƙahon ragon da aka fanshi Ismail da shi, yana kan Ka'aba har lokacin, har zuwa lokacin Abdulmalik ɗan Marwan, wannan ƙahuna guda biyu suna kan Ka'aba. A nan suka ƙone su ma, rufin ta ya ƙone, sai rufin ta ya ƙone. Wato wannan abun rufin Ka'aba ya ƙone, shi abin da ke jikinta duka ya ƙone, ya faru a zamanin Yazid da ya jata shekara 61. A so hijira shekara 63, bayan an yi ayyamul harra a Madina, sai sojojin da suka gama da Madina suka yi Makka. Bayan sun fara ta Madina kwana A shekarar sabuwar shekara ya da shekara 64 ta shiga sai ya mutu. To da ya mutu sai suka watsa su biyu. Abdullahi ɗan Zubair yana riƙe Makka a lokacin, sai ya nemi baya a Makka. Ya karɓa a Madina, ya karɓa a Hijaz gaba ɗaya, da Yaman, da Misra, a da Iraq gaba ɗayanta. Sai a Misra a lokacin tana hannun Banu Umayya, bai karɓe ta ba, amma dai ya karɓi Iraq, ya karɓi Hijaz, ya karɓi Yaman, duk an masa baya. Sai ya ce to tun da an yi wa Ka'aba barna, akwai buƙatar renovation. In za mu gyara ta kuma gara mu gyara ta, zan yi amfani da wannan dama. Sai na yi aiki da hadisin innata Ummu Mu'minin Aisha da ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laula anna qaumi hadisu ahli bil islam la nakatu ka'bata wa banaitu ala qawaid Ibrahim wa la ja'altu laha babaini zuwa ƙarshe. Yace to ni zan yi amfani da wannan hadisi tunda Annabi ya ce ba dan mutanen Qurayshawa sababbin musulunta ba da ya kwance Ka'aba, zan cika wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan buri. To sai ya kwance ginin gaba ɗaya, shi Abdullahi ɗan Zubair ya gina ta yadda ya rawaito hadisi akan qawaid Ibrahim, ya shigar da dukkan Hijir Ismail cikin Ka'aba, domin sai da Aisha Annabi ya ce mata mutanen naki kuɗin su ne ya ƙare yasa suka fidda Hijir Ismail daga masallaci, daga Ka'aba. To shine sai aka shigar ya mata ƙofa biyu yadda ya rawaita. Tana nan wannan hali har hijira ta kai shekara 75, zamanin Abdulmalik ɗan Marwana, ya turo Hajjaj bin Yusuf a Sakafi ya yaƙi Abdullahi ɗan Zubair, ya rushe Ka'aba. Bayan an kashe Abdullahi ɗan Zubair ɗin, ya canja mata gini, sai ya maida ta ginin da da take kafin Ibn Zubair ya canja, wato ginin da Annabi yake ya bari sallallahu alaihi wasallam. Wannan ginin da yake hannun wanda shi ne yanzu ginin Ka'aba yanzu. So da ya mata haka, zamanin Abu Ja'far al-Mansur, dan shi ma Abdul Malik da ya ji hadisin Ibn Zubair ya inganta, ya ce kash, wallahi da na ji hadisin sannan to ni ma da ba zan canja ginin ba. To zamanin Abu Ja'far Mansur ya nemi fatawa wajen Imam Malik cewa tun da wannan hadisi na Ibn Zubair ne ingantaccen hadisi ne, in ka yadda aka maka lahu zan kwance Ka'aba in gina ta irin ginin da Abdullahi dan Zubair ya mata. Sai ya ce masa a'a, ba na so ku mai da Ka'aba wurin wasan sarakuna, kowane sarki ya zo ya ce shi ma sai ya yi nasa ginin Ka'aba dan kar tarihi ya manta da shi. Wannan sai ya cire wa jama'a jin kwarjinin ɗaki. A ɗakin da sarki wani sake ginawa, ɗakin da sarki wani sake ginawa, ba za a ji kwarjinin sa kamar ce wannan ɗakin yau shekararsa 1400 ko 500 ko 5000 ko dubu kaza. To sai Abu Jafar ya bar shi yadda yake. Sai ya zama yanzu zani ne kowane sarki zai yi wa nasa zanin Ka'aba maimakon gini. In an yi sabon sarkin Makka, ina nufin Khadimul Haramain Sharifai, kullum sai an canja sabon design na zanin Ka'aba. Dan za a rubuta sunan sabon sarki. Misali yanzu sarkin Makka Salman ibn Abdulaziz, tun da ya hau yanzu in ka duba adon da aka yi wa zanin Ka'aba, za ka ga Khadimul Haramain Sharifai Malik Salman ibn Abdulaziz Al Saud. Maimakon da Al-Malik Khadimul Haramain Sharifai Al-Malik Fahd ibn Abdulaziz Al Saud, aka zo Abdullah, yanzu kuma aka zo Salman. To kaga fatawan Malik ta yi amfani, ginin ya tsira, amma dai kwalliyar wato gasan sarakunan ya kare a zanin Ka'aba ne kawai, wanda ya fi sauƙi. Qiyaman linnasi ja'ala Allahu ka'batal baital harama qiyaman linnasi. Allah ya mai da ita yadda ya ce wa idh ja'ala al-baita mathabatan linnasi wa amnan. Ya mai da ita ginshiki ne na rayuwa na jama'a, na aminci, na zaman lafiya, inda za su je su sake dawowa. A waɗansu sun fassara ƙiyaman da sunan ƙiwaman. To sai ya zama wato tsayuwa Rayuwar duniya da rayuwar addini gaba ɗaya yau ya rataya a Ka'aba. Tun ma lokacin da Allah ya faɗi haka, tun kan lokacin ma, tun da shi ne farkon gini a duniya. Rayuwar jama'a duka ya rataye da wannan ɗaki mai alfarma. Ya ishe ka yanzu, har yanzu ba a samu alternative na man fetur ba, wanda yake da wadatarwa dai da yawa da kuma zai iya wada. Har yanzu dai duniya ba ta wadatu ga barin man fetur ba. Man fetur ɗin nan kuma ɗakin Ka'aba duka gefen da duk ƙasashen da ke maƙwabtaka da ɗakin ba ƙasan da bai da man fetur. Ba wai Saudi Arabia kaɗai ba, su Kuwait, su Imarat da sauransu, saboda suna kusa da ɗakin su ma suna da shi. Iran da yake ba nisa sosai take da shi, ita ma tana da man fetur. Yanzu iya wurin inda ɗaki in ka ɗauki wani ƙaton murabba'i mai faɗi, shi ke da largest deposit na energy a duniya. Ba inda ake da adanannen wato makamashi a duniya mai yawa kamar inda ɗakin nan ke tsugune. Kuma nan ake ciro man, kuma wurin ya isa, wurin ke determining yau kasuwancin duniya da tattalin arzikin duniya da komai na duniya saboda man fetur. Ya ishe ka zamanin Sarki Faisal around 70s, late 60s, farko farkon 70s, lokacin da ya ce ya sa takunkumi ma ƙasashen Turawa, ba zai sayar musu da mai ba. Shi kaɗai sai da ya zamo nan lokacin zamanin Yakubu Gowon ne shugaban ƙasa. Wannan ya sa aka shiga tsananin wahala na man fetur. Turawa suka zo nan suka sayi man Najeriya da tsada na fitan hankali. Shugaban ƙasa ya fito ce jama'a shi ita fa Najeriya yau matsalar ta ba wai kuɗi ba ne, a kuɗin ne ya mata yawa ta rasa me za ta yi da shi. Sai aka yi wani kwamiti, to tun da kuɗi ya yi yawa a ƙasa, ya ƙasa za ta yi? Aka wani kwamiti ƙarƙashin wani mutum sunansa Udoji. Shi wannan kwamiti shi ya ba da shawara cewa kowa ya sayi abu to a ninka masa kuɗin a dawo masa da shi. Aka yi wannan Udoji da aka yi zamanin Yakubu Gowon, aka samu kuɗaɗe da yawa misali. Kaga wannan ya nuna maka ƙarfin ɗakin Ka'aba da inda yake zaune, ko suwa suke mallakar wurin, to suna riƙe da duniya ne, ko sun sani ko ba su sani ba, ko sun gane ko ba su gane ba. Muhimmancin wajen akan rayuwar mutane kiyaman linnas tun kafin Qur'ani ya sauka, kuma har ya sauka, kuma har alkiyama haka wurin ke da muhimmanci. Kuma ko yanzu wajen aikin hajji shi ke determining kasuwanci na duniya, misali jiragen sama, mutane suna tafiye-tafiye wurin da sauransu da abubuwa dai, hatta irin kayayyaki da za a yi wa mutane wanda suna zuwa wurin Saudiya suna sayarwa, wanda hatta test na kayan sawa ko na wani abu ko wani za ka ga na wurin ake so, misali in aka je wurin aka dawo sai ya zama shi ke sa irin research za a yi conducting da a gane me test mutane na kaya wurin, za a duba mai mutane suka fi so. Kiyaman linnas wa shahr harama, kuma wa shahr haram nan min babu itlaqil mufrad ala al-jam'i, suna ne mufradi amma yana nufin dukkan watanni masu alfarma. Inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Wannan watanni masu alfarma ne kawai mutum zai gamu da wanda ya kashe ubansa a wannan wuri mai alfarma, ba zai taɓa shi ba, ba zai ko masa komai ba, ba zai tunanin rama ba, saboda alfarmar wurin, alfarmar kuma watanni masu alfarma ne. Wa shahr haram, wato watanni masu alfarma, ko da waje da wurin ne ba a yaƙi, ko da ba cikin harami ba a yaƙi tun zamanin jahiliya ma har bayan musulunci zai tabbatar da wannan, mina arba'atun hurum, da Zulqa'ada da Zulhijja da Muharram da kuma Rajab al-Fard, watanni guda huɗu. Wa shahr harama wal hajj wal qala'id, sannan da dabbobin hadaya wanda aka koro za a tafi da su Makka. Duk wannan Allah ya sanya mana ne wannan ya zama yana cikin wato civilization na mutane har a kiyama ta tsaya, ta in lokacin ya zo to akwai dabbobi na hadaya, akwai watanni masu alfarma, akwai ɗakin Kafa wuri mai alfarma akwai abubuwan da ba za a yi ba a walhaji wal qala'ida. Akwai wato dabbobin da aka yi musu alama, aka musu rataye, wanda aka rataya musu alamar cewa dabbobin hadiya ne, kar a taɓa su in an gan su. Waɗansu malaman suna cewa ma wato dabbobin da aka yi wa alama aka rataya su na hadaya a wancan lokacin kafin musulunci ya zo, mutum ma in zai fito aikin hajji shi kansa yakan rataya wa kansa, zai nemi irin wannan kamar kala'idin shi ma ya rataya, ya nemi wani abu ratayawa na gashin dabba wanda zai rataya don ya nuna cewa shi ma ya fito aikin hajji ne, kar a taɓa shi. Kamar yadda dabbobin ma yadda ake rataya musu ganyaye ko itatuwa ko duk wani abu da musu rataye da shi don a nuna alamar cewa su dabbobin nan na yanka ne, na hadaya ne. Kamar an tambaya, duka wannan don me ya Allah? Duka wannan me hikima? Allah ya ce na yi abu ba mai tambayar sa dalili, amma ya sani dole akwai wannan wato irin tambaya abin da ake hypothetical question, tambaya ne wacce take tambayan kanta da kanta. In dai ka ji abu amsa, a to wannan me hikiman yin haka? Sai Allah ya amsa ce zalika li ta'lamu anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi wa anna Allah bi kulli shay'in alim. Allah ya yi wannan ne don ku sani cewa Allah yana sane da abin da yake ɓoye a cikin ƙasa da sama. Allah ya san komai da komai, ya san mutane. Da bai ware watanni guda 4 a cikin wata 12 cewa ba yaƙi ba, da babu sakan ɗaya a duniya da ba a yaƙi. Da bai ware wurin alfarma inda za a ce ko wanda ya aikata laifi in ya shiga wurin kar a taɓa shi, ya tsira. Wa man dakala kana aminan, ba dan haka ba, wanda aka bai ba samu nasu wa amnan, ba dan haka ba, da ba inda za ka je a duniyan nan ka fake inda ba za a kashe ka ba. To tun da ya san jibillan mutane dole a yi tashin hankali, dole a yi ta faɗa, dole a yi ta kashe-kashe. To gara a ware musu lokaci da kuma wuri wanda ba za a yi yaƙi ba, ba za wurin ba za a yi faɗa ba, lokuta kuma da su ma ba za a yi yaƙi ba, za a zauna lafiya. Wannan la bi kulli shay'in alim.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
Ilamu anna Allaha shadidul iqabi wa anna Allaha ghafurur rahim. Lalle lalle ku sani ku mutane gaba ɗaya, ku da aka ce an sanya muku wannan ɗakin alfarma, cewa waɗannan abubuwa da Allah ya killace mai da su alfarma kar a keta masa. In ko an keta masa, ku sani shi Allah shadidul iqabi, mai tsananin uquba ne ga waɗanda suka bijire wa umarninsa, suka keta haninsa, suka aikata hani. Wa anna Allah, sani Allah gafurur rahim, har yanzu kuma Allah shine mai yawan gafara, mai yawan jin kai ga waɗanda suka tuba suka yi masa biyayya.
ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Ma ala rasul illa al-balagh, wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Wannan ita ma irin na bayan nan, wa ati'u Allah wa ati'u rasula wa hazaru fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balagh mubin. Wannan ayoyi a yadda aka saba a al'adar Alƙur'ani ayoyin Makka ne kafin ayat jihadi. Akan ce mansukhatu bi ayati sayf, duk inda kaga irin su, inda aka ce annabi nasa isarwa ne, iyaka jama'a ne su in ba su bi ba, a ce wannan kafin ayat jihadi, ma'ana kafin a yi gwamnati a musulunci. To amma har yanzu malamai suna cewa wannan ayoyi ba mansukai ba ne, mukamai ne. In fact, Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, yana cewa a suratul Ma'ida babu aya mansukhiya. Shi ya ce a wurinsa dukkan ayoyin Ma'ida mukamai ne, saboda sun zo ne ƙarshen ayar da ta zo da hukunce-hukunce kenan, tare da dai kamar da za mu karanta a gaba, Yawanci sahabbai suke tana cikin ƙarshen da ta sauka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun haɗa ta da wacce ta kafin bashi, wata kuma mutum dole shi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Ya allazina shahadatu bainakum, ya allazina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamma. To duk da haka ba zai hana a ci ayar Madina ba ce. Ma ala rasul illa bala, iyaka wannan gargaɗi shi annabi ya isar da nasa. Wanda ya ki don wani ai ba zai canza cewa annabi ya isar da sako ba, ya kuma isar. Wanda ya ki ya tsira, zai samu gafar Allah da rahamarsa. Wanda ya bijire kuma ya shirya wa in bai tuba ba har ya mutu bai tuba ba, ya shirya wa azabar Allah mai tsanani nan da aka faɗi. Wallahu, shi Allah ya alam, yana sanar da ma tubduna, abin da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumuna, da abin da kuke koyewa.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولا أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. Wannan aya ita kuma ta sauka ne lokacin da wani sahabi ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an haramta shan giya. Wato aya da muka karanta bayan haramta shan giya, bayan ta sauka, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam, ake fajtanibu, a daina, fa hal antum muntahuna, shin ko kun daina? Sai ce ya Rasulullahi, akwai giya ta magada da aka kawo ajiya, dukiya ce mai tsada a value ɗinta na kuɗi inda za a saida. Yanzu ga aya ta haramta, kuma duk abin da shari'a ta haramta cinsa ko haɗe shi, to a wajen shari'a ba dukiya ba ne, ya zama haram. Me hukuncin wannan giya, ya zan yi da ita? Sai wannan aya ta sauka. Tun da ya faɗi yawanta, sai aya take ba da amsa, kul, ka gaya musu Rasulullahi, la yastawi al-khabith wa tayyib. Wato ba dukiya ba, kowane abu ma mai tsarki da mai najasa ba za su yi daidai ba. Halal da haram ba za su yi daidai ba. Tsafta da ƙazanta ba za su yi daidai ba. Walau a'jabaka kasratul khabith, duk yadda haramun ɗin nan ya birge ka wajen yawa, tunda shi yana maganan monetary value, wato kima na giyar na kuɗi in an saida. Shi ne Alƙur'ani ke cewa walau a'jabaka kasratul khabith, ko da yawan dukiyar an kimanta ta na giya ɗin ko min tsadarta ko ya birge ka, to ba zai daidai da halal wanda yake komin kaɗan ɗinsa ba, ba su yi daidai ba. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ulul albab, ya ku masu ƙwayan hankali, la'allakum tuflihuna, wataƙila ku samu babban rabo. Wato nan an ƙara ce musu ji tsoron Allah saboda mutum zai ga abin da ɗazu ɗazun nan kuɗi ne, da kan aya ta sauka da rana fa ya sai da giyarsa da safe, shikenan, shikenan. To amma tun da aya ta sauka shikenan canja masa hukunci. Yadda dai muka karanta hadisin Anas ibn Malik, yana cewa ni nake zuba wa babba na mijin uwata Abu Talha da abokansa, ni ke zuba musu giyar a kofi suna sha. Suna cikin sha ne sai ya ji ƙara a waje, ya ce ku fita ka duba ƙarar ne. Ya ce wallahi munadiyan ne yunadi, mai kira ne ke kira daga manzon Allah ya sashe, ce ala innal khamra qad hurrimat. Daga yau jama'a yayi kuwa gare ku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sanar da ku cewa giya an haramta ta daga yau. Take ce mutu na hannu na wani zubar, kuma a bi dukkan ƙwarran a zubar na cikin tulu duk a zubar. Kaga lahaza ɗaya na saukan wahayi ya canja abin da da ɗazu kuɗi ne, yanzu ya zama najasa. Wala wajen fattakullah, ku ji tsoron Allah ya to da haka yana buƙatar tsoron Allah dan kada ka ɗazu ɗazu na kuɗi ne. Haba. Jiya jiya nan ma fa mun sai da ta fa mota kaza, yanzu kuma ta zama haram. Fattakullah, ku tsoron Allah ya ulul albab, ku masu bayan hankali, da Allah.
Ya Rasulullah, shi ma hajjin nan kamar azumi ne, wajibi duk shekara mu je mu yi? Annabi ya shi. Ya sake Nana ta a fi kulli amin ya Rasulullah? Annabi ya shi sallallahu alaihi wasallam. Annabi da ya Nana ta, annabi sallallahu alaihi wasallam ce, law qultu na'am la wajabat wa la mastata'tu. Zaruni ma taraktukum fa innama halaka man kana qablakum bi kasrati su'alihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Fa idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum, idza nahaytukum an shay'in fantahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, wallahi da na ce eh da ta wajaba, da duk shekara mun sai. Da kuma ba za ku iya ba. Ba ku iya ba kuma zai sa Allah ba zai kama ku ba. Hukunta ku zai. Da ka inda na tsaya ne shi kuma ku tsaya mun aure. Yana cikin abin da ya halaka waɗanda suka zo kafin yawan tambaye-tambaye su ma annabawansu da jayayya. Inna Allah ya murku an tuzbahu baqara, baqara qala tattakhiduna huzuwan, qala a'udhu billahi, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, fa zabahuha wa ma kanu yaf'alun. Tambaye-tambaye da jayayya da annabawa suna cikin abin da ya halaka su. Idan na umurce ku da abu, ku yi shi daidai da za ku iya. In na ce ku daina kuma ku daina, shi daina ba yadda za ka iya, daina kawai. Kar ka sha giya, to kar ka ce to, ba zan iya dainawa gaba ɗaya ba, zan sha rabin kofi ɗaya. A'a, daina ne gaba ɗaya. Umarni shi ne za ka yi, fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum. Amma hani kam hani ne gaba ɗaya ku bari. Wannan kenan ɗaya. Na biyu, akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yana zaune sai suna ta masa tambayoyi. Har abin ya fusata sai ce, ku tambaye ni, kowa ma ya tambaye ni, saluni. Kowa ya tambaye ni a yanzu da nake nan, wallahi kowace irin tambaya ne zan bashi amsa. Akwai wani ya saba in suna cacan baki da mutane sukan danganta shi da sunan wani uban ba ubansa ba. Da sai amfani da wata dama ya ce, ya Rasulullahi, man abi? Sunansa Abdullahi bin Huzafa. Man abi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, abuka Huzafa. To shi kam tambayar ta mar amfani, domin yau an wanke shi, babansa da aka sani ko ya san ubansa ne, yau annabi ya tabbatar da shi. Yace babanka Huzafa. Kaga wani bai sai ƙara cewa ai dama ana tuhuma cewa wani ba babanka ba. Wani kuma ya ƙara, ya Rasulullahi, aina abi? Yace abuka fin nari. Sai wa kuma? Sai na Umar ya taso zai durƙusa gabansa. Yace, ya Rasulullahi, radina, kai haƙuri ya Rasulullahi, radina billahi rabban wa bil islami dinan wa bil qur'ani imaman wa bika nabiyyan wa rasulan. Ya Rasulullahi, kai haƙuri, mun yarda da Allah a matsayin Ubangiji, mun karɓa. Mun yarda da kai a matsayin annabi, mun yarda da Qur'ani a matsayin shugabanmu, mun yarda da musulunci a matsayin addini. A jahiliya aka haife mu, ji Umaru. Ba za mu iya cewa su waye iyayenmu a zamanin jahiliya ba, Allah kaɗai ya san waye haƙiƙanin iyayenmu. Da haka Rasulullahi, kai haƙuri. Sannan sai annabi ya haƙuri ya sauka. To wannan haƙuri da ya bashi sai wannan aya ta sauka. Har yanzu akwai hadisin Anas ibn Malik wanda Imam Bukhari ya rawaito, shi ma mai kama da wannan, shi kuma na ranar kisfewar rana da aka yi a Madina. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, saluni fa wallahi ma min shay'in lam akun ra'aytu illa wa ra'aytu wa ana fi maqami hadha hatta al-jannata wan nar. Wa laqad uhiya ilayya annakum tuftanuna fil qabr ka hay'ati aw ka fitnati ad-dajjal. Yu'ta ahadukum fa yuqalu lahu madha taqulu fi hadha ar-rajul? Fa amma al-mu'min aw al-muqin فيقول هذا محمد رسول الله جاءنا بالبينات والهدى فآمنا به واتبعناه. فأما الكافر أو المنافق فيقول لا أدري، سمعت الناس يقولون شيئا فقلته. Zuwa ƙarshen hadisi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, gani yau duk abin da kuka so ku tambaye ni. An fusata shi. Anas na cewa a ran nan ban taɓa ganin ran da sahabbai suka shiga tashin hankali kamar ran nan. Gaddu ru'usahum wa lahum haninun. Kowa ya lulluɓe kansa sai ƙaraji, sai kana jin yana Kuka. Sai annabi ya ku tambaye, ba mai tambaya na wani abu a nan, wallahi sai na gaya masa ba abin da da a baya ban gan shi ba, ban san shi ba, wanda yanzu Allah bai nuna mun shi ba, hatta aljanna. An mun wahayi cewa in kun je kabari za a jarabe ku a cikin ku jaraba mai tashin hankali mai kama da fitinar dujjal. Za a tashi kowanne ku a kabari a nuna masa ni, in ji manzon Allah. Duk wanda ya mutu annabi ake fara nuna masa. Ya ce mumini ko mai yaƙini sai ce wannan Muhammadu kenan manzon Allah. Da ya zo mana da shari'a da ayoyi filla filla, mun imani mun bi shi. Ko bai taɓa ganin annabi ba zai gane shi. Kafiri kuma ko da annabi ya rayu ba zai gane shi. Sai a ce masa nam saliha, ci gaba da bacci ka, dama mun san kai mutumin kirki ne. Fa yuwassa fi qabrihi qadr 70 zira'an aw kama qala. Sai a yalwata masa a kabarinsa gurgudun faɗin zira'i 70. Sannan a juyar da shi a ce juya nan dama, a shi muminin fa, sai a ce juyo nan hagu, sai ya juya. Sai a nuna masa wutan jahannama tana ci balbal. A ce kaga da can ne gidanka. Wuta za a nuna masa ta jahannama, ta da can za a kai ka, can da gidanka ne, sunanka ne a rubuce. Amma yanzu tun da ka gane manzon Allah an fasa. Jiyo nan dama, sai a nuna masa aljanna, ce yanzu kuma ka gane gidanka. Sai a mai da kabarin ya zama dausayi cikin dausayi. Shi kuma kafiri awul munafiki, in an nuna masa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka san ba za a ce masa wannan manzo ba, dan kada bai sata ansa, wannan mutum za a ce ma za ta kulu fi hadha rajul. Sai ce wallahi ni ma ban sani ba, ko ya taɓa ganin manzo Allah ya rayu. Ni dai na ji mutane suna faɗin magana, ni ma nake faɗin irin nasu. A lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam sai a dake shi da guduma ya ƙara a matsa kabarinsa har sai hatta tastalifa adalatu. Annabi da yatsunsa masu girma haka, ya ce har sai haƙarƙarinsa sun shige juna haka. To shikenan sai a matsa kabarin, Allah ya kiyaye. Daga nan kuma shi sai a kafin a masa haka sai an juya da shi ba an ce masa ya kalli aljanna. Ka ganin da gidanka. Shi ko aljanna za ka ce da nan ne gidanka. Amma da baka gane manzo Allah ba an fasa. Jiyo nan ka ga gidanka a wuta. Yanzu can za a kai ka an fasa. Allah ya kiyaye. To waɗannan duka sun taru sai waɗannan ayoyi suka sauka. Allah ya ce musu ya ladina amanu la tus'alu an ashiya, kada ku yadda ku riƙa tambaye tambaye akan abubuwan da in tubda lakum. Nan ashiya'a yana mahallu khafdin ne, inda ya kamata a kisra, amma saboda la yansarif bai karɓar insirafi in ya jami'a haka, dole sai fata ta wakilci kasran kenan, sai zama an ashiya'a na ba na ashiya'a, kamar yadda za ki an asma'a. In tubda lakum, waɗanda in an bayyana muku su, ta su kun bata muku rai su. Kuma wa in tasalu anha hina yunzilu Qur'an tubda lakum afa Allahu anha. Idan kuka yi tambaya fa a lokacin da Qur'ani ke sauka hukunci tabbata, ya zama dole ku bi hukuncin yadda annabi yake: law qultu wajabat, law qultu na'am la wajabat wa la masata. Da na ce eh, to da ka zauna ko ba za ku iya ba. To amma da afallahu anna, Allah da ya yafe, bai ce komai ba, bai daura muku ba. Yanzu kun yi tambaya an wajabta kuma dole ku in ba ku yi ba ku zama yan wuta. Da ku kiyaye wannan tambaya. Shi yasa har yanzu Imam Bukhari ke rawaitowa cewa Annabi sallallahu alaihi yana cewa a azamul muslimina jurman man sa'ala an mas'alatin lam tuharram fa hurrimat min ajli mas'alati. Ba a taɓa musulmin da ya kai ya tattara laifi, ya tara laifi fiye da sauran musulmi a cikin sauran musulmi, kamar musulmin da da ba a haramta wani abu ba a dalilin tambayar sa aka haramta. Da annabi ya hana musu sallallahu alaihi wannan tambaye tambaye har mu tambaye abu a haramta ya ce.
Allah ya ajiye iyakoki, kar ku tsallake iyakokin Allah. Ya haramta waɗansu al'amura ya ambace su, kar ku keta a gurbin da Allah ya ragowar da ya shiru kuma ba mantuwa yi ba, ya yi shiru ne don ya zama jin kai a gare ku, kar ku matsa da tambayoyi kan abin da ya shiru. Shi yasa irin ƴan uwanmu ɗaliban ilimi, in an tambayi abin da haramci bai zo ba, gara kawai ka ce baka sani ba, shikenan a zauna a haka ran da aka je aka tambaya. Shi yasa zaka ga malamai suna da tsantseni wajen ba da fatawar haramci, musamman haramci. Me yasa Imam Malik ke cewa makaruhi ne a wurina? An tambaye shi akar makan lahu me kake nufi? Ya ce a ai ba ni na fara ba, sai na Abubakar ya fara. An tambaye shi wata wani radiyallahu anhu, ya ce zan baka amsa idan na yi daidai fa min Allah, wa in akhtatu fa minni wa min ash-shaytan. An tambaye shi menene kalala, ya ce kalala ma ya ce kalala ma khalal walida wal walad. Menene kalala? Yace mutumin da ya mutu bai bar iyaye ba, bai bar yaya ba. To sai ya ce in na yi daidai to daga Allah, in na yi kuskure daga wurina, daga wurin shaitan. Abin da yasa malamai suka koya wa kansu fatawan cewa ni a wurina bai mun ba, saboda akwai komandan yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa ya bashi, ya ce alamatan tunziluhum, ya ce tunziluhum ala hukmillahi wa rasuli. Akan me zaka akan wani hukunci zaka sauka da su sun yadda in ka je ka same su, mana suka miƙa wuya ko ka ci ƙarfin su? Yace kan hukuncin Allah da manzo. Yace la, bal anzilhum ala hukmi li'annaka la tadri atusibahum wallahi wa rasulihi am la. Sauka da sukan naka hukunci, tunda baka san cewa zaka yi daidai da Allah da manzo ko ba zaka yi ba. Ma'ana a hadisi ke a Qur'ani kuma kullum malami zai fatawa wajen halarci da haramci, ayar cikin suratul Yunus take ja masa hukunci. Qul Allahu azina lakum am ala Allahi taftarun. Shin Allah ne yayi, Allah ne muku izini ku ba da wannan fatawa a haka ko kage kuke masa? To sai malami ya ce ni a gani na, yawanci a gani na na malaman ma ba akwai nasi ba a ganin nawa, amma tsoro suke yi kar Allah ce to ai a nasi ba haka nake. To wannan ya kawo mazhabobi, ya kawo malamin fatawa fiqh ya ce a gani na, dan ya san ya ce a gani Allah ya ce ni a gani abun ne bai mun ba, amma ban san hukuncin sa wurin Allah ya fi masa. Wa in tusalu Allah yini yunzil Qur'an lakum afallahu anna wallahu shi Allah gafurun mai yawan gafara ne, halimun mai yawan haƙuri. Shi hilmu ya haɗa da ilimi da haƙuri. In haƙuri zalla ba ilimi, ba a ce mutum halim. Idan ilimi ne zalla bai da haƙuri, ba za a ce masa halim ba. Shi halim ƙwaloluwar mataki ne na haƙuri, kuma ya haɗe da ilimi na haƙuri. Shi wanda ba za ka iya kai shi makura ka kure haƙurinsa ba, shi ne ake ce masa halim.
قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Asala qaumun min qablikum summa asbahu biha kafirin. Abin da sa Allah ya ja kunnen ku kar ku riƙa irin wannan, ba ku ne farau ba. Kafin ku an samu mutane da yawa sun yi wannan tambayoyin izgili. Bani Isra'ila sun yi Annabi Musa, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Inna la maganan saniya suka tsananta a tambaya, Allah ya tsananta musu, aka ba su saniyar da ba taɓa ganin irin ta ba, wai koriyar saniya, koriyar masha, wa taɓa ganin koriyar saniya? Da Allah za ka ga mutane iyaye da kakanni ba wanda taɓa ganin koriyar saniya. A ba koriya ba, yellow, yellow, sorry, yellow saniya, yellow aka ce su nema, safra'un faqi'un launa, yellow ma faqi'un launa, wanda kalan ya shiga shar, yellow sosai, da surun nazirina, wanda kuma wanda suka gani tana birge su. Ma'ana idan yalan ce ka sai kalan ya shiga sosai, in kalan ya shiga sosai, in ba ta birge jama'a ba ta yi ba. Tunda Allah ya kawo shi ta surun nazirina, sai kowa ya gani ya ji daɗi ta To kaga wannan sun wanda kansu Bani Isra'ila na biyu Nasara ke sun tambaya Annabi Isa ma'idatan minas sama'i, shi yasa sura za ta kare da ma'ida, shi yasa ake kiranta ma'ida. Za ta kare da labarin Bani Isra'ila suka nemi tire na abinci. A ƙarshen sura za a kawo labarin su don aka fassara laha qaumun min qabl. A kafin kuɗin ma ga na kusa kusa su ne mutane Annabi Isa sun nemi cewa a sauƙin su ma'idatan sama'i ta kuna ita da yawa da ake su ma kuma azo ya kafin na abinci. Da haka shi yasa ake jan kunnen ku cewa ku kiyaye. Waɗannan ayoyi bayan sun sauka, sahabbai sun shiga taitayin su matuƙa da tsorata, abin da ya wajaba su tambayan ma ba su tambaya. Shi yasa dab da ƙarshen rayuwarsa alaihi salatu wassalam ana so a musu bayani a cikin suna zaune a gaban sa sun gama kawai ya shigo da bai san wannan hukunci sai su buɗa mu su ta buɗa masa ya ƙara su, ya ƙara su, ba wai suna son sa ba ne, a'a ya ƙara su shi ba kawai ne zai tambaya ba su sai su shaƙi. Ai dai ba su suka tambaya ba, ai ba su ba ne. To in yi tambaya sai su ji. Shi za Jibril alaihi salam a hadisin Ibn Umar ɗin nan da ya zo shadida bayanin siyar shadida sawadi sha'ar la yura li asar safar wala yarifu min ahad hatta jalasa ila nabi. Kaga min aka ila nabi ai buɗa masa. Ya zo ya zauna, ya irin zaman ma zaman Larabawa a ƙauyawa ne, tunda ya zauna ya haɗa gwiwarsa da gwiwar manzo Allah, ya sa hannun guda biyu ya ɗaura kan idanunsa, ya ce kuma ya Muhammad. An san wannan usulubin na Arabu su suka zama ce masa ya Muhammad kuma da bakunta a birni an Islam. Da aka kare a ƙarshe a riwayar Abu Huraira, wanda shi Bukhari bai kawo riwayar Abdullahi dan Umar ta bainama na Julus, Muslim ne kawai ya kawo ta da ashabu sunan. Shi Bukhari ta Abu Huraira ya kawo, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam barisan linnas. Wata rana Annabi sallallahu alaihi yana zama irin zaman nan da kowa ya shigo zai gane ga annabi. Dan da aka yi irin zama ne ba tare da zaman da ake a fada saboda tawadu na manzon Allah. In ka shigo akwai hadisin cikin Bukhari da na kitabul ilmi cewa wani mutumi ya shigo fada sai ya ce ayyukum Muhammad, Balarabe waye Muhammad a cikin? Sai suka ce kai baka gani baka ga wanda biyu fari gaba ɗaya ba, duka zuba faraye ne, duk Larabawa ne. Suna nuna suka ce baka gani wanda biyu fari nan gaba ɗaya, hasu rajul abyad, wanda biyu fari nan gaba ɗaya shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ce gashi gashi ya ji labari da gaske ne wai Allah ne ya aiko ka? Zan tambaye ka, zan tsananta ma a tambaye ba mu shaddidin alai, zan ma tambaya, zan tsananta maka. Da gaske ne Allah ya ce Allahumma na'am. Ya aiko ka da sallah ce Allahumma na'am, har zuwa zakka ce to la azidu wala unqus, ba zan ƙara ba. To irin wannan ana Abu Hurairah, riwayar Abu Hurairah da Jibril ya kare tambayar sa ya fita, annabi ya ce musu ruddu alayya rajul, kai ku fita ku dawo da mutumin. Wanda Ibn Umar bai kawo wannan ba, ku fita ku shigo min da mutumin. Suna fita ya ba su ga kowa ba. Sai suka dawo suka dawo ya ba mu gashi shi fa innahu Jibril ataku, Jibril ne zuwa mu je koya muku addini. To sai ya zama saboda la tasalu an ashiya ta sa suka daina yin tambayoyi. Shi yasa Allah ya turo Jibril, har abin da ya waje musu tambayar masu suna tsoro. Sai aka turo Jibril alaihi salam ya wannan tambayoyi da musu bayani mal islam, mal iman, mal ihsan, har da duniya da sa'a da sauransu.
Alhamdulillah, sai addu'a.
Allah mana gafara.
Amin.
Allah ya saka shi da alheri. Allah ya ji musu zana da albarka, Allah ya mana kana Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillah. Ya wannan.
La ilaha illallah.
Ina zuwa.